Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS ta yi ruwa ta yi tsaki lallai sai sojojin Nijar sun ƙara maiwa da farar hula mulkinsu, wanda suke nufin su mayarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa. In ba haka ba za su iya ɗaukan mataki ko matakin soja in matakin diflomasiya ya ƙi yiwuwa. Wanda kuma muke ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasar Gabon sakamakon su ma juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gabon a satin da ya gabata. Da sauran labarurrukan da muke kawo muku da kan al'amuran yau da kullum, musamman a Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya. A yau insha Allahu muna ɗauke da rahotanni guda huɗu game da duk abubuwan da suke faruwa a wannan yanki. Da farko dai insha Allahu za ku ji cewa Firaministan Nijar wanda sojoji suka naɗa wato Ali Lamine Zeine ya tabbatar da cewa sun cika sharuɗan da ECOWAS ta gindaya musu. Sannan kuma za ku ji cewa shi dai Firaministan da sojojin Nijar suka naɗa, wato shi dai Ali Lamine Zeine, ya tabbatar da cewa sojojin Nijar na ganawa kan yacca Faransa za ta janye daga ƙasar Nijar gaba ɗaya. Sannan kuma za mu kawo muku yadda aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, wato sabon shugaban ƙasar Gabon na mulkin soja, wato Janar Brice Nguema. Insha Allahu duk za ku ji wannan. Sannan za mu kawo muku yacca wani malamin addinin Musulunci a ƙasar Nijar ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum shine yake ƙoƙarin ya haddasa yaƙi yanzu haka a Nijar sakamakon shirin da ya yi ya yi magana game da juyin mulkin da aka yi masa. Da duk za ku ji cikakken bayani game da duk wannan. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin wa'annan rahotanni masu matuƙar muhimmanci. Sannan da Allah idan farkon zuwanka wannan tasha ke tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, kuma a daure a danna mana like. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku cikakkun rahotannin insha Allahu kamar haka. Firaministan da sojoji suka naɗa a jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ce suna ci gaba da tattaunawa da zummar ganin sojojin Faransa sun fice daga cikin ƙasar, yayin da ya jaddada cewa za su ci gaba da alaƙa da ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka. Zaina ya shaidawa manema labarai a birnin Yamai cewa sojojin Faransa na zaune ne a haramtaccen wuri, saboda haka yanzu ake tattaunawa domin ganin sun janye cikin gaggawa. Firaminista ya bayyana cewar suna buƙatar ci gaba da hulɗa da Faransa, ƙasar da suke da alaƙa mai girma a tsakaninsu. Takun saƙa tsakanin Nijar da Faransa ya yi tsanani tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, abin da Faransar ta ce ba za ta amince da shi ba. Yanzu haka sojojin Faransa 1,500 ke zama a cikin Nijar domin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel sakamakon yarjejeniyar sojin da ƙasashen biyu suka ƙulla a tsakaninsu. A ranar 3 ga wata.
Agusta sojojin da suka yi juyin mulkin suka sa ranar bijirewa ranar sojojin da suka yi juyin mulkin sukan sanar da bijirewa yarjejeniyar da suka ƙulla a ƙasar da ƙasar. Ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin ta tabbatar da damar baiwa wa'adin wata 3 na janyewar sojin. Har ila yau Nijar ta janye dakarun zaman har ila yau Nijar ta janye takardar zaman jakadan Faransa Sylvain Itté a Yamai, inda ta buƙaci ficewarsa daga ƙasar, yayin da gwamnatin Faransa ta sa ƙafa ta shure buƙatar saboda rashin amincewa da sojojin da ke mulkin. Firaministan Nijar Lamine Zeine ya ce jakadan na Faransa ya saɓawa dokokin ƙasar wajen ƙin amsa gayyatar da hukumomin Nijar suka yi masa ranar 25 ga watan Agusta. A ƙarshen makon da ya gabata, dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Yamai na neman ganin sojojin Faransa sun fice daga ƙasar. Firaministan Nijar da sojoji suka naɗa Ali Lamine Zeine ya ce ƙasarsu ta cika dukkan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take nema daga gare su. Zeine ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya kira a yammacin ranar Litinin a birnin Yamai. Yana mai cewa amma har yanzu ba a cire takunkumin da aka sa musu ba. Abubuwan da suka nema su ne tattaunawa da ECOWAS da ganin shugaban ƙasa Bazoum da kuma saka lokacin da za a mayar da mulki ga farar hula, inji Lamine Zeine. Tsohon shugaban Nijeriya da Sarkin Musulmi sun zo nan sau biyu, manyan malamai ma sun zo, kuna gani ni na raka su suka ga Bazoum, sannan mun ce musu wa'adin mulki ba zai wuce shekara 3 ba, kuma lamarin na al'ummar ƙasa ne, saɓanin yadda ake faɗa a kafofin yaɗa labarai ba shekaru uku za su yi ba. Ya kira takunkumin da ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma, ta saka wa Nijar ɗin a matsayin haramtacce sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa Mohamed Bazoum a watan Yuli. Ya bayyana cewa suna fatan nan da makonni masu zuwa za a cimma matsaya tsakanin sojojin mulkin ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. An rantsar da Janar Brice Nguema a matsayin shugaban mulkin soja a ƙasar Gabon. Hakan na zuwa ne bayan ya hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo a makon da ya gabata bisa zargin rashin cika sharuɗɗan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Babban malamin addinin Musulunci a ƙasar Nijar ya fito ya bayyana wa duniya cewa shugaba Muhammad Bazoum a yanzu haka shi yake ƙoƙarin haddasa yaƙi da fitina da rashin zaman lafiya a Nijar, sakamakon ƙin fitowa da ya miƙa wuya da juyin mulkin da sojoji suka yi mai, tunda yana mulki ne a matsayin yana jagorancin talakawa, wanda idan ya fito ya yi bayani ya ce shi ya miƙa wuya ya janye, to za a samu zaman lafiya. Wanda insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi wannan malami daga ƙasar Nijar a ji cikakken bayanin da ya kawo na hujjojinsa da yake nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shi yake ƙoƙarin haddasa yaƙi da fitina a ƙasar Nijar kamar haka.
Da komi da komi, jaka can kai ta faɗi in kana faɗi. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Usman, Alhaji Muhammad Usman.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai shekarar da aka ce an yi juyin mulki, wato ainihin bare ya yi mishi kudeta. Da aka tashi fa ya ga abin yana fama ya tada kura fa. Nashi jami'an tsaron suna fama su ja daga a buɗe wuta. Wallahi da ya je fa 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 ya ga abu ya rikici kawai sai huto ya saranda ya haka, ya ce a ya ce ba da ni ba. In dai saboda wannan kujerar da nake kai ne wanda 'yan ƙasa suka zaɓe ni aka ce za a yi tashi hankali akan ta, ku zo ga ta kuriki. Allah ciyar da ƙasar gaba. Ya ajiye musu kansu, ya je zaman shi shafa makan shi lahiya. Aka zo aka gama duk shirye-shiryen da za a kare lahiyar shi, aka yi komi da komi. A ƙarshe aka zo zaɓe aka yi, shikenan wanda ya zama shikenan ya tafi, shi kuma ya shiga sha'anin shi, ya zo cikin iyalin shi yana zama lahiya. Ba an kare ba. Ya san cewa dama Allah ya ɗora shi yanzu lokaci yayi na sabka. Dama kuma sunan wannan kujera, ka saurara ka ji, ana son ka ko ba a son ka, in lokacin kifar da kai yayi babu ka'ida. Lauda matgairuka ma wasalat ilaika. Da wanin ka yana dawama wala da kai baka isko ta ba, da wanin ne kullun wanda ya haudin ne kullun shine a sama. Saboda aka yi haƙuri, Allah idan ya kawo canji sai ku koma zuwa ga Allah, me ya mafita? Amma gashi wasu daga cikin wanda muke tsammanin su yi magana sun kama baki sun yi shiru, kuma shi ma wannan din shi muka yi, amma sun kama baki sun yi shiru. Shiru ɗinku tana nuna alama cewa ku munafukai ne. Kuma shi ma tsohon shugaba ba haka muka so yi ba. A yanda ƙasar nan take cikin crise yanzu, ana so a laɓe cewa da shi ne ake ma, amma target kin ba shi ba ne, ƙarya ce, shi kanshi ya sani akwai abu a ƙasa. Me zai hana ya huto ya ce to in dai dan ni za a yi wannan abin na yafe, yanzu tun da ni babu ni gashi, ya tabbatar wa duniya cewa shi babu shi, shi bai yarda a rusa ƙasar shi ba saboda shi, saboda matsayin shi. In an zalunce shi ai akwai ainihin wanda yake mai maganin azzalumai ko sai huto ya ce ya shi kenan magana ta kare, amma ban yarda a rusa min ƙasa ta ba kan al'ummata. Kuma ya san mutanen nan za su aika kuma sun so a yi haka din, ya huto ya ce a'a shi ba da shi ba, shi bai zo jagorancin jama'a ba ne dan shi in bayyana dalilin shi a rusa ƙasar bai zo haka ba, ya ce yayi saranda. Me zai hana ya haka? Tsakani da Allah in yayi haka nan darajar shi ta karu ko bata karu ba? To mu nan ne kawai ka mana laifi ranka ya daɗe. Mu wannan shine kawai ka mana laifi wallahi. Yanda muke tsammanin ka wallahi baka mana adalci ba. Allah ya baka haƙuri, Allah kuma ya ƙara baka haƙuri. Muna son ka wallahi babu mu san, amma wannan kayi wa kai ƙasa laifi wallahi. Har ya kai ga yau wanda mun san sani mabiya ne sun hoto suna faɗin baƙaƙen maganganu akai. Ashe dama ba al'umma muke kallo ba, a zo a rusa ƙasa a tarwatsa ta a komi da komi. Billahi al'azimu ka'ida ta shugaba shine da zai zo ya ba da ran shi da ran iyalin shi gaba ɗaya a dirmiyar da su a halaka su domin al'ummar da yake jagoranta zamna lahiya. Wallahi wannan ka'ida ta shugabanci, duk shugaban da bai da wannan zuciya to ƙarya ce, bai cancanci shugabanci ba. Ka san kuma Allah ta'ala haka ya faɗa, wa nabalukum bil khairi wa sharri fitina. Allah in ya ga dama ya jarrabe ku sai ya samu wanda kuka hikam na shi kawai sai ya jarrabe shi da wani abu, abin ya shafi kowa. Me ake so zuwa ga gare ku, zuwa ga ubangijin da ya halicce ku ya dora muku wannan kaddara, shine tawakkali ga Allah. Sai ku yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, na miƙa al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kaga yadda Allah zai maka aiki. Ya Allah ta'ala ka taimake mu. In ma wasu ne suka sa shi akan wannan ka'ida, Allah ya fahimtar da shugaba, ya sa wannan abin ya gane, ya cewa wannan abin lalle ba daidai ba ne ba, kuskure ne ba dan ƙarami ba. Su kuma wanda suke a yau ya kamata su yi adalci, ƙasar nan ta mu zamna lafiya, tunda an ce ga manufa, an gano ana zaluncin ƙasar nan fiye da shekara da shekaru, arzikin ƙasar nan wanda ke bayyana a cikin ƙasa da wanda ke saman ƙasa da wanda ke ɓoye, an gane ba mu muke ci ba. Aka ce to ga matsalar nan ana fama maslaha, ƙasar nan ta tsaya da ƙahuwanta, kullum tana yawo da ƙoƙon bara a taimaka mata a duniya. Kullum in aka ce wace ƙasa ce ta hici baya, in aka ce wani ɓangare a ce akan komi mata ake, tana nan wata busasshiyar ƙasa ce, ƙasa ce mai arziki kaza kaza kaza, ana ce mata ƙasar Nijar, tana nan tana.
To wani malami kenan aka saurara a ƙasar Nijar yayin da yake fito yake bayyana wa duniya cewa Muhammad Bazoum shi yake da babban laifi wajen ganin ƙoƙarin da ake yi na a haɗa na yin yaƙi tsakanin Sojojin Nijar da ECOWAS da kuma rashin zaman lafiya da kuma haddasa rashin zaman lafiyar Nijar gaba ɗaya, inda an ji yacce shi wannan malami ya bayyano hujjojinsa da yake ganin su suke nuna haka. Sannan a farko kun ji yacce muka bayyana muku, muka kawo muku cewa Firaministan Nijar wanda sojoji suka naɗa, wato Ali Lamine Zeine, ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa sun cika dukkanin sharuɗoɗin da ƙungiyar ECOWAS ta gindaya masu, amma har yanzu kuma ECOWAS ta ƙi ta janye musu takunkumi. Sannan an ji yacce muka kawo muku yacce aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar na shugaban ƙasar Gabon na mulkin soji. Wannan annan su ne rahotannin da muka kawo muku a halin yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.